Gagar misali, mai kowa mai komai mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi gori ba. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, ya muka da kunji kunjin rayuwa. Allah ka ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
A yayin da ake bikin ranar yara ta duniya, yara da dama na fuskantar ƙalubale ta ɓangaren kula da lafiyarsu, karatu da sauran al'amura.
Wani son kuma ba mu ci mun ba ma za a kama karatu haka za mu iya ne. Wani son ma da daddaren ma in ba samu ba kwana za a yi haka ba a ci ba.
Bayan shi a cikin shirin akwai.
A ƙafa muke zuwa.
Kuna da nisa ne?
Zai kai kamar zuwa Sharaɗa.
Ba iya su kenan ba, akwai fanninmu na batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta na zamani da ma ƙarin wasu rahotannin. Ku dai kawai ku dakace mu.
Hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Kano tana kan gaba wajen samun nasara a shekarar farko ta Injiniya Abba Kabir Yusuf wajen wayar da kan al'umma tare da mai da hankali kan allurar rigakafin shan inna wadda yanzu ta zamto tarihi a jihar Kano. Samun yawaitar mata masu zuwa awo a lunguna da saƙonin jihar Kano domin samun ingantaccen lafiyar su da ta abin da za su haifa. Bugu da ƙari, samun nasara kan yaƙi da zazzaɓin cizon sauro shine kan gaba da kuma sauran cututtuka masu hallaka ƙananan yara. Samar da magunguna asibitoci, samar da ƙwararrun ma'aikata tare da kyautata matsayin asibitocin da ake da su a jihar Kano. Don haka wannan hukuma bisa jagorancin Darakta Janar Dr. Muhammad Nasir Mahmud na taya gwamnan Kanawa Injiniya Abba Kabir Yusuf murnar cika shekara ɗaya akan kujerar mulkin jihar Kano tare da fatan Allah ya yi masa jagoranci. Wannan saƙo ne daga hukumar kula da lafiya matakin farko ta jihar Kano bisa jagorancin Darakta Janar Dr. Muhammad Nasir Mahmud.
Ina ma abota son koyon harshen Larabci? Makarantar zamani ta koyar da harshen Larabci a zamanance, Almubir Model Arabic Online Academy and Physical Classes, ta fara siyar da fom na koyar harshen Larabci tsantsa tare da bada shaidar kammala wannan karatu, wato certificate. Abin sha'awa, a wannan makaranta ta tanadar muku da fitattun malamai da suka goge wajen magana, rubutu, karatu da kuma sauraro a duk inda ka samu kanka a ƙasar Larabawa. Sannan za ku goge wajen hada-hada ta yau da kullum. An tanadar muku tsarin karatu har kala biyu, akwai physical class da kuma online class bisa matakan karatu kamar haka: ajin share fage L1 da kuma ajin farko na L2, sai matsakaicin aji na L3 da kuma babban aji na L4. Ranakun karatu sun haɗar da Asabar da Lahadi ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 na yamma da kuma ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9 na dare, sai kuma ranakun Alhamis da Juma'a ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6 na yamma, shi ma da ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 9 na dare. Sannan akwai aji na musamman a ranakun Litinin, Talata da Laraba. Ku dai maza ku hanzarta domin samun naku fom ɗin a Aisha Discounted Electronics ga Dawur Global Investment da ke kan titin Zoo Road, daura da First Bank da BSI Dubai Islamic Medicine Store wanda yake a unguwar Gwammaja kusa da Nasidi Supermarket a birnin Kano Dabo. Tuntuɓi waɗannan lambobi: 08138143999 ko 08066989432.
Marabanmu. Karatun labarai a taƙaice yau ma da shi za mu yaye kallabin shirin.
Ƙungiyar ma'aikatan lafiya da ngozoma ta ƙasa reshen asibitin kashi na Dala a nan jihar ta kaddamar da aikin gwaje-gwajen lafiya da bayar da magani kyauta ga al'umma. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan lafiya na asibitin kashi na Dala, Comrade Abubakar Muhammad Isa ne ya bayyana kan wani ɓangare na tunawa da bikin ranar ma'aikatan jinya ta duniya wanda za su shafe mako guda na gudanarwa a nan jihar. Kotun majistire mai lamba 19 mai zamanta a No Man's Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Binta Galadanci ta sanya ranar 10 ga watan gobe domin ci gaba da sauraron karar nan wanda 'yan sanda suka shigar suna karar Dahir Ahmad Mai Wudadu bisa tuhumar bata suna. Kunshin zargin ya bayyana cewar Mai Wudadu ya bata sunan sanatan Kano ta Tsakiya Rufa'i Sani Hanga, inda ya bayyana shi a matsayin dan sharholiya, ko da yake ya musanta zargin.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi iyaye da su ƙara azama wajen koya wa yaran gaskiya da aiki tukuru. A wata sanarwa da mai magana da yawun fadar shugaban ƙasa Ajuri Ngelale ya fitar, ta ce shugaban ya ci alwashin samarwa da ƙananan yara makoma nan gaba domin cimma burukansu na rayuwa. Labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
An gaida mai labarai, da haka kuma za mu je ga saƙonnin ku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin da ranar Juma'a, wanda ya duba akan yadda wata baiwar Allah ta yi tattaki zuwa jihar nan domin siyar da ƙodarta guda ɗaya. Daga bakin jakadiya Khadija Abdullahi Tukuntawa.
Za mu fara da saƙon Mariya M. Aliyu inda take cewa Allah ka raba mu da talauci mara yankewa. Shi ko saƙon Ahmad Mukutar Bala cewa yayi ya kamata mahukunta da su duba wannan al'amari domin kuwa akwai irinsu da yawa. To fa Baba Suda, baiwar Allah, me yayi zafi haka kike so ki siyar da kaddarar ki? Saƙo daga Hajiya Yayan Sheka. Shi ko saƙon Mudansir Suleiman cewa yayi Allah ya kawo wa al'ummar Najeriya ɗauki. Baba Suda, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musifa da ta addabi al'umma. Sako daga Hassan B. Ibrahim. Shi kuwa saƙon Hajiya Baban ɗan tsinke cewa yayi Allah ka raba mu da talauci ka kawo mana sauƙi a ƙasar mu. Shi kuwa saƙon Asiya Ahmad cewa take muna tawakkali dai da ɗaukar ƙaddara saboda duk tsanani yana tare da sauƙi. Mu dai ba abin da za mu ce, Allah ya kawo mana sassauci a rayuwa. Saƙon Hindatu Suleiman. Shi kwa saƙon Alkasim Dukku cewa ya rayuwar hatta kai da a ce mace da take da rauni za ta aikata wannan ɗanyen aiki? Mudansir Aliyu cewa yayi wannan baiwar Allah, Allah ya kawo mata mafita.
Sannu Khadijatu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana ya yi duba ne akan bikin ranar yara ta bana wadda ta riske su cike da ƙalubalen tattalin arziki, wanda ya sanya samun abin kaiwa bakin salati ma ya zama aiki. Wasunsu ma na fama da gararan ba domin iyayensu sun kawo su karatu, su kuma suna neman abin da za su ci. Allah sarki, ina karatu zai yi da yunwa. Mai sauraro, yau dai shirin ya kalli ɓangarori da dama duk wanda yaran ke gwagwarmaya a cikinsa, farawa da ɓangaren tarbiyya wadda sai da ita komai ke tafiya. Wasu kuma tun kafin iyayen su kai gaba wa yaran tarbiyya, iyaye maza ke raba su da su su kawo su bara domin yin karatun allo. Sai dai a yanzu kalilan ne ke iya mai da hankali su yi karatun tun da ta cikin suke yi. Karatu kuma babu ƙoshi ba magana. Jakadun Suda Khadija Abdullahi Tukuntawa da Yahaya Ibrahim Hamisu sun zanta da wasu iyaye don jin yadda suke tabbatar da cewa sun baiwa 'ya'yansu tarbiyya.
Yara dai na yanzu gaskiya sun fi jin tsoron iyayensu maza akan iyayensu mata, amma ni wallahi ni ban san menene dalilin haka ba. Yanzu mu ko mun tsawatar musu akan abu ko za su daina, amma ba kamar iyaye maza ba. Ko motsin shigowar uba in suka ji sun sani, amma ke uwa gashi nan ko dan kuna tare da su ne in zaki musu magana ko da za su daina ba za su daina kamar yadda uban yanayi musu magana za su daina ba.
Ita tarbiyyar 'ya'yaye gaskiya ana ɗan yi bakin gwargwado, amma shi uba da kake gani shi dama tarbiyyar sama farko ta kan mahaifiyar yarinyar ne. A nan ne ya kamata ka dasa tarbiyyar ka, to in ka samu da shi mai kyau na tarbiyya a wurin mahaifiyar yarinya, to in Allah da yaranka za ga ɗan abin da za ka ɗora ko me za ka ɗora za ka ga zai zo ma da sauƙi sauƙi sauƙi. Kamar karatu ne, in za ka fara in baka san baƙaƙe ba, kaga ba yanda za a yi baka san baƙi ba a ce an haɗa ma abu a ce ka je ka yi.
Masana halayyar ɗan adam kuwa bayyana ta inda tarbiyyar yaran suke samun naƙasa suka yi. Ga dai Dr. Idris Salisu Rogo, malami a tsangayar ilimi da sanin halayyar ɗan adam da ke Jami'ar Bayero, da ƙarin haske.
Idan ya fito duniya bayan ya girma, wannan zaman da ya a ciki lafiya so yana da alaka da irin yanayin rayuwar da zai yi. Idan ku tarzoma ta tsinci kanta a ciki lokacin da yake ciki, to wannan yaro masana sun nuna cewa in ya taso zai taso tarbiyyar shi za ta taru. Bayan ya zo duniya akwai wato wasu masana na sanin halayyar dan adam da suke magana akan cewa irin tarbar da yaro ya samu lokacin da ya zo duniya ta hanyar bashi kulawa, biya masa bukatunsa, domin a lokacin da ya zo duniya ba abin da zai iya wa kansa. Idan aka tausaya mishi, aka tarbe shi, aka yi mishi kyakkyawan tarba ta inda za a bashi abinci mai kyau ingantacce, za a bashi gurin kwanciya mai kyau, za a kula da inganta lafiyarsa, za kuma a kula da abubuwan a wannan lokaci, wannan yaro in ya girma shi ma zai kasance ɗa na gari. Lokacin da yaro ya zo watan farko zuwa shekara 2, shi ma akwai yanayi na tarbiyya da ake buƙata. Daga shekarar farko ko in ce watan farko zuwa shekara wato 4 na yaro, to wannan abin da ake buƙata yaro ya samu cikakkiyar wasa, ya samu cikakkiyar kulawa. Don ko makaranta masana suna magana cewa ka a saka yaro, domin idan ka tauye mishi wannan wasa, idan ya girma wannan yaro zai kasance yana wasa a abubuwan shi.
A kan batun ba Da tarbiyyar muka tuntuɓi magada annabawa, wato malamai. Malam Ali Ɗan Abba, limamin masallacin Millati Ibrahim da ke Sabaru Saunar Kawaji, ya yi ƙarin bayani.
Ba wa yaro tarbiyya wajibi ne, wani abu ne da ya zamanto tilas a cikin shari'a. Mu sani Allah yana faɗa mana: ya ayyuhal ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku tsare ƴaƴayenku da kawunanku daga wuta. Mu sani ƴaƴa amana ce da Allah ya bayar, dan haka abin da ake buƙata shine a kula da tarbiyyar su wajen ba su umarnin yi da kuma yin ƙoƙarin ganin cewa an hana su abin da bai da kyau. Don aka yi musu wannan, za su taso kan cikakkiyar tarbiyya. Amana, idan Allah ya baka amana zai tambaye ka, kamar yadda kowa idan ya baka amana kayansa, saboda haka zai da ya tambaya. To wannan amanar shi yasa Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa Allah zai tambaye mu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkanin ku masu kiwo ne, babban tambaya kan abin da kuma aka baku kiwo. To sai mu kula, kuma ana cin gajiyar yaron da ya zama da cewar an tarbiyyantar da shi ya taso nagartacce. Shi yasa manzo Allah ma ya faɗa cewa idan mutum ya mutu to ayyukansa za su tsaya.
Sannu malam, da fatan dai iyaye da al'umma kun ji, domin ba da tarbiyya ta mu ce baki ɗaya. Dan Malam Bahaushe ya ce hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Su kuwa jakadun Suda Bashir Garba Yaro da Mujahid Hussein Sani sun zanta da yaran da ke gararan ba ne a titina.
Sai mun yi bara, wani son kuma ɗaukar ruwa haka zami tukunna mu samu abincin mu ci. Wani son kuma ba mu ci mu ba ma za a kama karatu haka za mu iya ne. Wani son ma da daddaren ma in ba samu ba kwana za a yi haka ba a ci ba. Yawa garin Allah ya baka.
To karatu ka zo yi kenan?
Karatu muka zo yi.
To yanzu kamar ana ruwan sama, ya ake kuke kwana?
A ɗaki ne muke kwana.
Sanyi fa?
Gaskiya akwai sanyi.
Ni ko na je na magun ɗaukar ruwa ka ke cewa na yi kankanta ban na iya ɗauka.
To ya kake yi da abin da kake da ya kake cin abinci to?
Ka dage ba za ka samu ba, idan ka koma gida ne in ka ce baka samu ba, inda akwai abin da za baka yi ne za baka ka taɓa, in kuma babu ya dai ka zanna haka kawai babu.
To ya ake kake samun kayan da kake sawa? Yanzu ka ci abinci?
A'a, sai mun fita, sai an fita an nemo. Ko ka fita ma ba za ka samu ba.
Ya kake in baka samu ba?
Zuwa za ka dura ka in baka samu ba. Kana ce in kana da kuɗi gun ajiya dole ka je ka anso.
To in baka da lafiya fa, wa yake baka magani? A ina kake samun magani?
Ko malamin ka ya taimaka ma ko kuma buga baban ka waya ya zo yi ma magani.
Jakadiyar Suda Husna Suleiman Ɗanladi ta zanta da mataimakin kwamandan hukumar Hizba ɓangaren ayyuka na musamman, Dr. Mujahideen Aminuddin, wanda ya tabbatar da cewa sama da yara miliyan 3 maza da mata ne ke gararan ba a tituna, kuma suna sane da hakan.
Doka tana nan, kuma mu a Hisba har OC bara ne da mu. Anti bara muke da ita, unit ne guda wanda da mutane da jama'a da komai da komai na hana bara. Amma idan kika je kika duba bara, sai ki duba asalinta da tushenta. Tushenta yanda ya faru shine wasu sun ɗauka almajirci da bara duk ɗaya ne, wanda idan za mu maimaita miki, mu babbance miki, mu fayyace miki, za ki ga bara ake a garin nan wajen kashi shida. Na farko dai yaro ne wanda ya zo karatu daga wani gari, daga wani ƙasa, daga wani local government, ya zo don ya koyi karatun addinin musulunci, wanda ake ganin sa almajiri. Na biyu akwai yaron da yake gida wanda shi babban matsalarsa yana da iyayensa, yana da kowa, kawai fitowa ya saboda babu, saboda ƙarancin abin hannu aka bar shi yake garan ba akan titi. Na uku akwai wanda watakila ya rasa uba ne ko uwa, maraya ne, wanda shi ma ya fito bara akan titi. Na huɗu akwai wanda shi da ƙarfinsa, lafiyarsa lau, majiyin ƙarfi ne, ba abin da ba zai iya yi ba, amma saboda mutuwar zuci da lalacewa shi ma ya fito kan titi, kullum a traffic za a gan shi wai shi ma mabaraci ne. Yanzu ƙoƙarin da muke yi a gyara makarantar nan ta Kiru wanda za mu dinga ɗaukan su batch batch, ana zuwa ana rehabilitating ɗinsu. So da babban abin da zai baki takaici, yawanci matan nan ƙanana da suke karuwanci suke, yawanci yaran nan ƙanana da suke bara shaye-shaye suke.
Da fatan mahukunta, ƙungiyoyi da gwamnati kun ji, kuma za a ɗauki matakin da ya dace, domin shi ɗa na kowa ne, Allah ne kuma ya san me muwarsa. Wannan batu dai shine jigon rahotannin shirin na wannan rana, wanda za ku turo ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995. Muna da ku. Kafin nan bari mu je shafinmu na Facebook da FM Kano, domin an wallafa batun kuma an tafka muhawara. Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa, in ka shirya gare ka.
Ta kamar saƙonmu kai tsaye zai fara ne da saƙon Mubarak MK Sheka wanda ya ce, "To madalla, yara manyan gobe, babu ko shakka wannan muhimmiyar rana ce da ba ta iya yara kaɗai ba, har ma manyan su ma suna alfahari da ita. Kuma ina ƙoƙarin rage wa duk yaron da na ina ƙoƙarin makara a hanyarsa ta zuwa makaranta." A saƙon Abba Jesse Indabo ya ce, "Nakan yi ƙoƙari wajen ganin na tura su idan sun ƙi zuwa makaranta." Ta kuwa Fidosi Ibrahim Na'iba ta ce, "Salam Baba Suda, muna iya ƙoƙarinmu wajen taimaka musu domin rayuwarsu ta tafi daidai, saboda an ce yara manyan gobe."
Ali Mai Chelsea Dan Maliki ya ce yara manyan gobe, duk da dai mu ba mu shiga daga ciki ba, amma muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen baiwa ƙannenmu gudunmawa daidai da yadda za mu iya don ci gaban rayuwarsu. Sanusi Sani Dala ya ce mu iyaye nauyi ne a kanmu na kula da 'ya'yanmu, mu daure mu sauke wannan nauyi, mu kuma kula da karatunsu da tarbiyyarsu. Allah ya shirya mana zuri'ar, amin. Awal Mai Shayi Ikara ya ce yara ina taya ku murnar yau ranar ku ce, da fatan iyaye za su ƙara dagewa wajen bawa 'ya'yansu tarbiyya. Abdullahi Wali Zawaciki ya ce alhamdulillahi Baba Suda, muna ƙoƙarin kula da iliminsu da tarbiyyarsu, amma abinci mai gina jiki sai a hankali, saboda yanzu rayuwar sai addu'a. Allah ya kawo mana mafita. To bara mu karkare da saƙon Nusaibu Abdulsalam, wadda ta ce gaskiya dai muna yin iya bakin ƙoƙari ta yadda za mu ba su gudunmawa 100% wajen tafiyar da harkokin karatunsu, saboda mu ma inda rai ai da rabo, sai dai mu ƙara haƙuri, amma mu ma aiwatar iyaye ne insha Allahu. Takabara gare ki.
An gaida Abdulkadiri. Da haka za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla, idan mun dawo shirin zai ɗora.
Muhammadu Shaltasa an gaishe ka mai magani gaba ɗan baiwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikimus salam. A'a, Umma ke ce yau a zafin ranar nan haka?
Na sha zafin rana, ɗauko min ruwa mai sanyi na sha mana.
Ruwa mai sanyi a gidan nan kuwa? Ai rabon da mu sha ruwan sanyi da gani har mai gida na manta shekaran.
Me yasa to duk zafin ranan nan da ake yi kuma?
Duk wanda muka sha ranar ba zaman lafiya.
Ba ku da labarin shahararren mai ba da maganin nan Muhammad Sabi'u Shelters Limited? Can za ku je da ku da masu lalura irin taku. Zai ba ku magani ku sha ku samu lafiya da ikon Allah.
A ina kamfanin Muhammad Sabi'u Shelters Limited yake?
Na nan a Na'ibawa 'yan Lemo Zaria Road a Kano, ko a tuntuɓi sarkin kasuwar 'yan Lemo Abdullahi Maraya ko Abdullahi Kafa Ƙarfe, ko a kira 07044440030 ko 07011135555.
Magani ne mai kyau sadidan shalta shi ya kawo.
Ta manya wato Alfurkan da ke masallacin Almuntada a Ɗorayi Karama ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai magidanta a wannan zangon domin koyar da su rubutu da karatu cikin harshen Larabci. Makarantar ta maza ce zalla kuma manya magidanta da dattijai waɗanda ba su samu damar koyar Larabci ba a baya ko kuma suke da sha'awar shiga daurar zaurukan karatu domin faɗaɗa iliminsu. Alfurkan na gudanar da karatuttukan ne a masallacin Sheikh Jafar na Almuntada da ke Ɗorayi Karama kan titin Sheikh Jafar Mahmud Adam a ranakun Asabar da Lahadi na kowanne mako. Domin ƙarin bayani za a iya tuntuɓar hukumar makarantar akan lambar waya 08036006233 ko kuma 08039684001 ko kuma 07039662440 ko kuma a leƙa kai tsaye masallacin Almuntada da ke Ɗorayi Ƙarama domin neman ƙarin bayani.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Barkanmu da dawowa. Ita kuwa jakadiya Farida Bashir Dukku ta yi duba ne kan halin da karatun yaran ke ciki a yanzu.
Ilimin yara na da matuƙar amfani a wannan zamani. A zantawar mu da wasu daga cikin iyayen yara sun bayyana mana yadda suke kula da ilimin 'ya'yansu.
Game da irin wannan al'amari akwai mishkila da yawa a ciki wanda ana samun waɗansu daga wajen ɓangaren malamai ne. Jikana ne ba wai ɗana ba ne.
Ya shi yanayin yadda ake kula da yaron, kullum ake tura shi ya je makaranta ko kuma yakan je wani lokacin ba ya samu ba?
Ai ba shi da wani aiki illa wannan makarantar.
Na'am.
Saboda haka nan akwai sana'o'in da muke so da yayi, amma mun hana shi, muce sai ya karɓi jarabawa, sai ya ga jarabawa. Inda hali zuwa gaba.
Duk abin da ya samu ana iyaka bakin ƙoƙari domin a samu a ga suna zuwa makaranta. Saboda su wayannan ma yau ba su samu zuwa makarantar ba saboda an ce yau ranar yara ce. Ashe malaman su ma yau suna makarantar su. Dan sun kira abban su sun ce musu su suna yin makaranta, ya ba su gansu ba.
Mun ji ta bakin wasu yara inda suka bayyana mana cewa su ma fa ba a bar su a baya ba, don kuwa suna zuwa makaranta. Kana zuwa makaranta?
Eh.
Ya kake yi wajen tafiya makaranta?
A hankula muke tafiya.
Kuna da nisa daga inda makarantar naku take?
Eh.
Shin kana zuwa makaranta?
Eh.
Ya kake yi wajen tafiya makaranta?
A ƙafa muke zuwa.
Kuna da nisa ne?
Eh.
Zai kai kamar nisan ya?
Zai kai kamar zuwa Sharaɗa.
Ita kuwa wata uwa da gudun hijira ya kawo ta Kano ta bayyana mana halin da karatun 'ya'yanta yake ciki.
Ana ta dai haƙuri kawai, in ba haka ba yanzu ai yara ba abin da za su iya su samu, sai dai muna nuna musu su yi haƙuri da yanayin rayuwar nan ta yanzu. Duk yadda suka samu dai a can suna private, amma a nan sai yadda ta samu, saboda yanayin rayuwar da yanayin biyan kuɗin makarantar ma ya bambanta daban-daban da abin da za ka yi wa yaro da zirga-zirgar abin tafiya.
Jan hankali ga iyaye, kasancewar ke ga ki ba a garin ki ba kuma kina ƙoƙarin ganin kin kyautata wa 'ya'ya. To wane jan hankali za a yi wa iyaye wajen ganin cewar sun ƙarfafa wa yara gwiwa, musamman a ɓangaren abinci mai ɗan gina jiki masu sauƙi da kuma karatu?
Sai dai mu ta ba su haƙuri, mu ta lallaɓa su, duk abin da suka samu su yi haƙuri da shi saboda yanayin rayuwa da ya canja. To ina kira gare su mahukunta, don Allah su ringa duba mu 'yan gudun hijira da yaranmu da mu kanmu, muna buƙatar taimakon su. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To saƙon da zan yi ga yara, ina kira gare su su yi haƙuri da duk yayin da muka tsinci kanmu, kowa ya kasance yana haƙuri.
Da fatan al'umma za su dinga taimakawa masu raunin cikinsu domin inganta harkokin ilimi. Farida Bashir Doko, Baba Suda.
Masu iya magana na cewa ilimi gishirin zaman duniya, da fatan al'umma za a duba. Yanzu kuma za mu je ga fannin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta na zamani ne daga bakin jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan rana akwai labarin da ake gudanar da ranar Kanawa wadda ake kira da Kanawa Day. An dai ƙirƙiri jihar Kano a shekarar 1967, wanda kuma yanzu haka ake bikinta na cikarta shekara 57. Wannan labarin dai ya matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntan, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu a kai suna cewa, "Masha Allahu, kullum ci gaba muke gani a jihar Kano." Su kuwa wasu cewa suke, "Lallai za mu yi amfani da wannan ranar domin jin daɗin mu Kanawa," yayin da ra'ayin wasu ke cewa, "Gaba dai gaba dai jihar Kano, ɗaya daga cikin manya-manyan jihohi a Najeriya, muna fatan ci gaba a koda yaushe." Labarin mai biye masa baya ko shine labarin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA na ƙasar Ingila. Sun dai fafata wasan ƙarshe din ne a babban filin wasa na ƙasar Ingila wato Wembley, bayan da ɗan wasa Garnacho da kuma ɗan wasa Kobbie Mainoo daga Manchester United din suka jefa ƙwallaye. Sai kuma daga bisani ɗan wasa Doku ya jefa wa Manchester City ƙwallo guda ɗaya, aka tashi wasan 2-1. Wannan labarin dai shi ma yana matuƙar ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu a kai suna cewa dama Manchester City ai ba saba cin wannan kofi ba domin ba su cika yin nasara a filin wasa na Wembley ba, yayin da ra'ayin wasu ke cewa ba taɓa ganin Man U ta ci wasa ba sai yau, sai ya fashe da dariya. Su kuwa wasu cewa suke mun sha adawa yau kam. Su kuwa wasu sun sha mamaki, godiya ga Onana har ma da mai horar da tawagar tamu ta Manchester United din Erik ten Hag, yayin da ra'ayin wasu kuma ke cewa ai dama kawai barin su muka yi su ɗauka dan kasu kare kaka ba su tafi da komai ba, amma a jira kaka mai kamawa. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumuntan. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Makarantar koyo da gyaran Turanci ta Domain English Academy da ke Zoo Road tana ci gaba da ɗiban ɗalibai. Suna koyar da hira da Turanci, Oral English, Grammar da Public Speaking a yanayin koyo da koyarwa mai inganci na musamman. Suna da ajin ɗalibai na kowa da kowa da ajin VIP da kuma ajin da suke zuwa gida ko ofis su koyar. A ranaku 2 ake karatu a sati. Ranar 8 ga watan gobe za su yi tantancewa ga ɗaliban da suka biya kuɗin rajista da ƙarfe 10 na safe a ofishinsu da ke Musa Baba Plaza kusa da bankin Taj Zoo Road, Kano. A kiyaye, a ofishinsu da ke kusa da bankin Taj Zoo Road kaɗai ake siyan fom da yin rajista. Manufar Domain English Academy da ke Zoo Road ita ce samar da waraka daga matsalolinku na Turanci a sauƙaƙe. A hanzarta kada a makara. Da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya ja labulansa a madadin dukkan abokan aiki da suka kai kawo ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan Zazu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin. Abubakar Sabo ya sanya min idanu. Yakubu Ibrahim Dogara ya sada ni da ku ya kuma tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar da na gabatar nake cewa, ya Allah, ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu, waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu. Ya Allah, ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.